Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Kun shugaban adawa Burundi Agathon Rwasa ya yi Allah wadai da sabon zaɓen da aka yi, yana mai cewa babu yadda za a gudanar da sahihin zaɓe a halin da ƙasa ke ciki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce cikin manufofinta kwata-kwata ba za ta amince ba kan laifin faɗe bayan da aka binciki wani ma'aikacinta da laifin wa yara faɗe. Kamaru ke ma wani lauyan Bafaransanci hukuncin shekaru 25 a gidan yari kan laifin almubazaranci. Sai kuma Masar, inda shugabannin ƙasashen Afirka 26 suka rataba hannu kan wata takardar yarjejeniyar kasuwanci tsakanin ƙasashen. Daga ƙarshe fa, an kawo ƙarshen zaman makoki da aka na kwanaki 3 a Ghana bayan gobara gidan mai da ta yi sanadin rayuwar mutane 150.
To jama'a, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.